Juma'a na Sanda da ke cikin garin Yola Town. A yau insha Allah za mu yi darasi na 136. Kuma muna cikin babul khawfi, babin da ke bayani abubuwa na ban tsoro waɗanda za su faru ranar alkiyama. Za mu tashi wa anhu qala kunna ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam إذ سمع وجبة فقال هل تدرون ما هذا؟ قلنا الله ورسوله أعلم. قال هذا حجر رمي به في النار منذ 70 خريفا فهو يحوي في النار الآن حتى انتهى إلى قعرها فسمعتم وجبتها. رواه مسلم. وانا حديث إمام مسلم يروي توشي. وعنه دقى أبو هريرة رضي الله عنه قال إيتي كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، mun kasance wataran tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, isami'a wajabatan, sai ji wani ƙara ko faɗuwan wani abu, shine wajaba, wani abu ya faɗi yayi ƙara. Faƙala sai ce hal tadaruna ma hadha, shin kun san me wannan ƙaran da kuka ji na faɗuwan wani abu, kun san menene? Qulna, sai muka ce Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzonsa su suka sani, tunda ba sa ganin abu, sun dai ji ƙara daga nesa. Allah da manzonsa su suka sani. Allah ta'ala ya sani, kuma tunda manzon sun ya tambaye su sun san ya sani ne, amma shi yana sani ta hanyar wahayi. Allah ta'ala ya masa wahayi ya ce masa ga abin da ya faru. Qala sai ce haza hajarun rumiya bihi finnar, wannan wani dutse ne da aka jefa shi a cikin wutar jahannama منذ 70 kharifa, tun shekara 70 da suka shige. Fa huwa yahwi fi nari, shi dutsen yana sulmuyawa a cikin wutar jahannama al'ana hatta intaha ila qariha, yanzu ne ya kai zuwa ga zurfin wutar jahannama. Alqar shine ƙarshen zurfin wutar jahannama. Fa sami'tum wajbataha, sai kuka ji faduwanta, wato faduwan dutsen kenan. Wannan hadisin yana daga cikin dalailun nubuwa, abubuwan da suke nuna annabtan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ba da wani labari na gaibi, amma Allah ta'ala ne yake sanar da shi. Gaibun ba nasa ba ne, amma Allah ta'ala in ya ga dama zai sanar da shi, shi kuma ya sanar da al'ummarsa. Alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahadun illa man irtada min rasulin fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasala. Allah shine masanin gaibu, baya nuna wa kowa gaibunsa sai manzanninsa. Manzanninsa yake gaya, ko wanda ya yarda da shi daga cikin manzanninsa. So da haka wannan ƙara ne na wani dutse da aka jefa shi a wutar jahannama. Ma tafiya tun daga shekara 70 da suka shige, yanzu ne ya isa ƙarshen zurfin jahannama. To wannan hadisi yana mana zurfin wutan jahannama. Eh, kamar yanzu abu idan da zaka wurga shi sama ko santa ya tafi wani wuri, to saurinsa bai kai kamar ka sako shi daga sama ba. Ka hau beni ka sako dutse sai ya fi isa ƙasa da wuri akan ka wurga shi sama ya tafi wani wuri. To shekara 70 aka sake dutsen, amma yana ta tafiya, yana ta tafiya, sai da ya cika shekara 70 sannan ya kai ƙarshen zurfin wutar jahannama. Kuma can ƙasa ɗin nan ne za a sa munafukai, kamar yadda Allah ta ce innal munafiqina fi darakil asfali minan nari, suna can ƙarƙashin ƙasa munafukai, wato na wutar jahannama. To idan zurfin tafiyan shekara, dutse zai tafiyan shekara 70, ba tafiyan mutum ba, ya wuce nan. To yaya faɗinta kuma take, ya girman wutan jahannama? Wanda duk yana nuna mana girmanta da kuma faɗinta. Sannan kuma me dutsen zai je yayi ne? Dutsen shine makamashin wutan jahannama, makamashin wutan jahannama. Yanzu wutan duniya ba da itace ake kura ta ba, to ta lahira kuma da duwatsu. Kamar yadda Ubangiji ta ya faɗa, fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara uiddat lil kafirin. Ku ji tsoron shiga wuta wanda makamashinta mutane ne da duwatsu, an tanade ta don kafirai. To kaga yanzu duwatsu ne suke ta burata, sannan an je lahira kuma za a ƙara mata mutane, an yi tashi alƙiyama. Saboda haka makamashinta mutane da duwatsu su suke ta ƙara iza wutar jahannama.
Ya zo a hadisi, an kunna wutan jahannama shekara 70 ana kunna ta har ta zama ja. Sannan aka ci gaba da kunna ta shekara 70 ta zama fara. Sannan aka ci gaba da kunna ta wasu shekara 70 ɗin har ta zama baƙa. Wa hiya sauda'u muslima, tana nan baƙa mai duhu, a haka take. Shekara 70 70 sau uku, shekara 210 ana kunna ta kawai don ta ƙara zafi. To wani abun tsoro ne, mutum ya guji shiga wutar jahannama. Ta yaya za ka guje ta? Shine da kyawawan ayyuka da nisantar munanan ayyuka da suke kai mutane zuwa ga wutar jahannama. In kai haka ka tsira. Hadisi na gaba, wani Adi ibn Hatim radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ما منكم من أحد إلا سيكلمه ربه ليس بينه وبينه ترجمان فينظر أيمن منه فلا يرى إلا ما قدم فينظر أشأم منه فلا يرى إلا ما قدم وينظر بين يديه فلا يرى إلا النار تلقاء وجهه فاتقوا النار ولو بشق تمرة. متفق عليه. وانا حديث بخاري ده مسلم سكرويتوشي. وان أدي بن حاتم دقى أدي بن حاتم الطائي رضي الله عنه الله يددش قال يتي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم manzala sassama ya ce ma minkum min ahadin, babu wani ɗaya daga cikinku illa sayukallimuhu rabbuhu, face ranar alkiyama Ubangiji ta'ala zai magana da shi kai tsaye, laysa bainahu wa bainahu tarjuman, babu wani mai isarwa a tsakaninsu, wato babu muballik, kai tsaye kowa Allah zai masa interview, ba wa zai faɗa ne wani ya gaya maka ya isar maka da magana kai in ka faɗa a isarwa Allah ba, a'a kai tsaye shine ma'anan laysa bainahu wa bainahu tarjuman, wato babu wani mai isarwa da zai isar a tsakanin, ba wasiɗa. Allah zai maka magana, ya maka tambayoyi kuma ka ba da amsa dole ka. Fa yanzuru aymana minhu, mutum ya duba damansa, fala yara illa ma qaddama, ba abin da zai gani sai abin da ya gabatar na ayyukansa munana da kyawawa. Wa yanzuru ash'ama minhu, ya duba hagun ɗinsa, fala yara illa ma qaddama, ba abin da zai gani sai abin da ya gabatar na ayyukansa munana. Wa yanzuru bayna yadayhi, ya duba gabansa, fala yara illa an-nara tilqa wajhihi, ba abin da zai gani sai wutar jahannama a gaban fiskansa. Gaban ka wuta, dama da hagu ayyukanka munana da kyawawa. To kaga abin tsoro ne. To kana cikin wannan halin kuma Allah zai maka tambayoyi, ba kai ne kai kaza ranan kaza da kaza, kai kaza, a dinga lissafa ayyukanka munana, a dinga maka tambayoyi na abubuwan da ya wajaba ka yi su baka yi ba. Manzo sama sai ce fattaqun nara, ku ji tsoron wuta, ma'ana ku kare kanku daga shiga wutar jahannama da kyawawan ayyuka. Walau bi shiqqi tamratin, koda da sadaka ne da tsagin dabino, in ba abin da za ka yi sadaka da shi sai shi, don ka kare kanka daga wutar jahannama. Wannan hadisin shi ma akwai ban tsoro a cikinsa. Ko a nan duniya a ce kana da laifuffuka, a zo a ce za a maka interview, kai tsaye a dinga bijiro maka da munanan ayyukanka, kayi kaza kayi kaza, ko baka yi saka Musa ma, kuma ga jami'an tsaro suna kewaye da kai. To ballatana a ce Ubangiji subhanahu wataala da yake da mala'iku, a maka tambayoyin, in ka amsa ka ci jarabawa, in baka amsa ba kuma baka ci ba, wuta zaka tafi. Ga wutar jahannama a gabanka kana gani. To kaga dolenka ne ka gyara ayyukanka in kana son ka tsira, ka iya haye wannan interview. In ko ba haka ba to ka samu matsala. Sannan hadisi yana nuna sadaka tana hana shiga wuta. Sadaka tana hana shiga wuta. Don manzo sun ce fattaqun nara walau bi shiqqi tamra. Ku kare kanku daga shiga wuta koda da sadaka ne da rabin dibino, in baka da cikakken dibino. To kaga sadaka tana hana shiga wuta. Wata ran manzo sa a masallacin Idi yayi wa mata wa'azi, ya musu wa'azi, ya musu wa'azi, sai ce ya ma'asharan nisa'i tasaddaqna, ya ku mata ku yi wa'azi, abin nan ku yi sadaka, ku yi sadaka. Yace inni ra'aytu aktsara kunna finna, na ga mafi yawancin ku yan wuta ne, ku yi sadaka. Ga kenan sadaka tana maganin shiga wutan jahannam. Na ga mafi yawancin ku yan wuta ne. Sai wata tashi tace me yasa mata suke yawan shiga wuta?
Yace li annahunna yakfurna wa yakthurna la'ana, yakfurna al'ashira wa yakfurna la'ana. Saboda suna buturcewa miji, ba ta gode wa mazajensu na kyautata musu da suke yi, sannan suna yawaita tsinuwa. Wannan shi yake kai su wato ainihin wutar jahannama. To sai aka ba su maganin shiga wutar jahannama, shine su dinga yin sadaka. Dan ka Allah ya fore maka ka dinga bayarwa, ga yawan talada, ga yawan ladan, ga kariya daga shiga wutar jahannama. Kuma karkare na abin da zaka bayar. Shi yasa ce walau bi shiqqi tamrati, ko tsagin dibino, ma'ana ko walau shay'an yasiran kenan, ko da dan abu dan kaɗan ka bayar, in kai kare na shi wanda ka bawan shi kuma bai zai rena ba. Idan mutum bai da shi, abin da kake ganin sa kaɗan, shi ko yana ganin sa mai yawa, yana ganin sa mai yawa ne. Shi yasa manzo sun ce man tasaddaqa bi adli tamratin min kasbin tayyibin wala yaqbalu Allahu illa tayyiban taqabbalaha Allahu azza wa jalla bi yaminihi fi yurabbiha kama yurabbi ahadukum fuluwahu hatta takuna mithla al-jabal. Duk wanda ya sadaka koda da kaman dibino ne, abin da bai wuce kiman dibino, Allah yana karɓansa da hannunsa na dama ya reni wannan sadakan, ya dinga kula da shi har ladan ya zama kaman katon dutse. In ka je haka zaka samu ranar alkiyama, in dai ka yi da dukiya ta halal tsakaninka da Allah, haka abin zai kasance maka. So karkare na abin da zaka ba. Shi yasa manzo sun ce la taqiranna min al-ma'rufi shay'an, karkare na aikin alkhairi ko min kankantan sa kai shi. La taqiranna jaratun li jaratiha walau firsina shatin, kada ainihin makwacciya ta rena abin da za ta ba makwacciyanta na alheri, ko da kofoton akuya ne. In ta yi farfesu ko iya kofoton da roman ta bayar, kaga ba nama a jikinsa ne, shine wannan farcen akuya ne. Saboda zai iya zama babba a wajen Allah ta'ala in dai kai da kyakkyawan niyya. Irin wannan hadisi akwai shi a riwayan Bukhari, wata riwaya daban, yana cewa fa inna sa'ata la taqumu hatta yatufa ahadukum bi sadaqatihi la yajidu man yaqbaluha minhu. Alƙiyama ba za ta tashi ba face za a samu wanda zai dinga yawo da sadakansa ba za a karɓa ba. A lokacin kowa mawadaci ne. Mana kai sadakanka kafin mutane, kafin talakawa su daina karɓan sadaka, za su zama mawadata nan gaba. Ka kawo sai ya ce masa ka da jiya ka kawo da na karɓa ai, da jiya ka zo, amma yanzu kan bana buƙata, ni ma ina da kuɗi. Sai manzo sun ce thumma la yaqifanna ahadukum bayna yaday Allahi laysa bainahu wa bainahu hijabun wala tarjumanu yutarjimu lahu. Sannan ɗayan ku zai tsaya a gaban Ubangiji ta'ala, babu wani shamaki tsakaninsa da Allah, babu mai isarwa da zai dinga isar masa da maganan Ubangiji subhanahu wataala. Shine tarjuman. In ka fassara shi da mai fassara to zaka samu matsala wasu wurare. Mai isarwa ake nufi. Allah ba yaren da baya ji. Ranar alƙiyama Allah shine mai halittan yaren, zai halitta maka jin yaren, ko baka ji da ka ji. A duniya ma Allah ne mai halittan yaren, mai isarwa. Ba Allah yana kai tsaye zai magana da kai, babu mai isarwa. Yasa aka ce babu hijabi ko kai tsaye za ku yi magana. Sai ce summa la yaqulanna lahu, sai Allah ya ce masa alam utika malan, ba na baka dukiya ba, mai kai da ita? Na azurta ka, na maka arziki a duniya, mai kai da arzikin? Ka sarrafa shi wajen da'a wa Allah subhanahu wataala ko wajen saba wa Allah, mai kai da shi? Kaga zai ce i ka bani dukiya. To amsan shine in a da'a ka sarrafa dukiyan, amsan mai kyau ne, shikenan ka ci wannan interview din, sai ka tafi aljanna. In ko cikin sabon Allah ne ka faɗi, sai wuta. Allah ya tsare mu. Sannan Ubangiji ta'ala ya ce masa alam ursil ilayka rasulan, ban aika maka manzo ba? To ya kai? Zai ce i, sai ce to ya kai? Ka bi shi, ka yi imani da shi, ka bi shi, ka yi addinin a bisa sunnarsa yanda ya zo da shi ya tsara, ko kuma kawai raɗin kanka kai ta yi, ko ni ne yake tsara maka yadda za ka yi ibadanka. Idan ka bi manzo Allah sa suna za ka shiga aljanna, in baka bi ba wuta za ka shiga. Manzo sun ce kullukum tadkhuluna aljannata illa man aba. Qalu wa man ya'ba ya rasulullah? Qala man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Ce dukkaninku za ku shiga aljanna sai wanda ya ki. Sabai suka ce wa zai ki shiga aljanna? Manzo sallallahu ce wanda ya bi ni zai shiga aljanna, wanda ya saba mini kuma ya ki shiga. To sai manzo sallallahu sai ya ce fa yanzura an yaminihi fala yara illa an-nara, thumma yanzuru an shimalihi fala yara illa an-nara, falyattaqiyanna ahadukum an-nara walau bi shiqqi tamratin fa in lam yajid fa bi kalimatin tayyibatin. Manzo sallallahu ya ce Sai mutum ya duba damansa, ba abin da zai gani sai wuta. Ya duba hagu sai wuta, ya duba gabansa sai wuta. Wuta kawai zai gani, dama da hagu da gabansa. Nan so a ce to mutum ya yi ƙoƙari ya kare kansa daga wuta ko da da sadaka ne da rabin dibino. In bai samu ba kuma da kalma mai daɗi da zai gaya wa ɗan uwansa, alkalmatu tayyibatu sadaqa, kamar yadda ya zo a hadisi, kalma mai daɗi sadaka ne. To wancan hadisin ya ce mana dama da hagun ɗinsa ayyukansa, gabansa wuta. Wannan hadisin ko ya ce dama da hagun ma wuta ne, gabansa ma wuta ne, ko ta ina wuta. Akwai karo ko babu? Ba karo, a zahiri akwai karo amma babu. Ai farfajiyar alƙiyama matsaya matsaya ne. Wurin checking ɗin daban da yawa, checkpoint ɗin suna da yawa. Saboda haka a nan in an tsaye da kai a nan za a maka interview, wuta a gabanka, aikinka dama da hagu. A wani wurin kuma ko ina ma wuta za ka gani kawai. Eh, kamar za ka yi tafiya ne, za a yi checking ɗinka a nan, ka je can a ƙara haka. Kowanne ko ka yi laifi, irin tambayoyin da za a maka, in ka je wajen wanda ya ma interview sai ka tafi a gaba ma shi ma a sake maka wasu tambayoyin, a sake tura ka wajen wani. Ko an rufe ka bayan kwana 2 ma a sake fito da kai a sake maka wasu tambayoyi. To haka lahira ita ma wuri wuri ne. Shi yasa wani wurin ma sai a ce maka ba sa magana, mutum baya iya magana. Wani wurin kuwa sai ka ji an tambaye shi kuma ya ba da amsa. To a wani wurin ko magana ba za ka iya yi ba. A wani wurin kuma za ka yi magana da kanka, za ka ba da amsa. To kaga wuri wuri ne kenan. To idan baka samu abin da zaka kare kanka daga wutar jahannama ba, to ka da na yin sadaka ba, baka da abin da zaka yi sadaka da shi, to ka dinga yi mutane kalma mai daɗi, shi ma sadaka ne. Wannan yana nuna kenan sadaka tana kare mutum daga shiga wutar jahannama. Haka kalmomi wanda suke masu daɗi, munanan kalmomi ko suna kai mutum wutar jahannama. Don manzo sun ce innal abda la yatakallamu bi kalmatin min sakhatillah la yulqi laha balan fayahwi biha fi nari jahannama 70 kharifa. Mutum yakan yi kalma wata mummuna, baya ganin babba ce, amma Allah ya yi fushi da shi da sababin wannan, sai ya shiga wutar jahannama tafiyan shekara 70 yana sulmuyawa saboda wannan kalma kwa ɗaya da ya faɗa, saboda muninta. In mai kyau ce kuma ta kai shi aljanna, kuma ta ɗaga darajansa wanda Allah ta'ala yake so. To ka lura da irin kalmomin da zaka dinga faɗa. A hadisi na gaba, وعن أبي ذر رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إني أرى ما لا ترون وأسمع ما لا تسمعون أتت السماء وحق لها أن تعد ما فيها موضع أربع أصابع إلا وملك واضع جبهته ساجدا لله تعالى والله لو تعلمون ما أعلم لضحكتم قليلا ولبكيتم كثيرا وما تلذذتم بالنساء على الفرش ولخرجتم إلى الصعودات تجأرون إلى الله تعالى. رواه الترمذي وقال حديث حسن. أنا حديث حسن ما الترمذي رويتوش. وعن أبي ذر دقى أبو ذر رضي الله عنه ألا ددشي قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من زال سما يتي إني أرى ما لا ترون. Ni fa ina ganin abin da ba kwa gani. Akwai abin da Allah ke nuna min na al'amarin alkiyama ko al'amarin sama ko ƙasa wanda ku ba kwa sanin sa. To sau ba nan gaibu Allah yana gaya min, amma ku ba ku san su ba. Wa asma'u ma la tasma'un, kuma nakan ji wasu abubuwa wanda ku ba kwa ji na ƙara. Ɗazu ma ba ya ji ƙaran dutse ba, yanzu kai yana jin ƙaran sama, sama ne yake ji tana ƙara, kai kuma baka ji. Gida inda zaka je kai zaka ruɗe, in kana tuƙi zaka kauce hanya, zaka ratse hanya ka faɗi. Sai ce addati sama'u, sama tana ƙara ko sama ta yi ƙara. Wa hukka laha an ta'idda, ya cancanta ta yi ƙaran ai, akwai dalili. Ba haka banza ba, ruwa ba ya tsami banza. Al'adid shine ƙiƙiƙi ƙiƙiƙi, sama tana ta ƙiƙiƙi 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 ƙiƙiƙi, alama akwai kaya da yawa akan ta kenan. Kamar mota ne an mata overload, kaji tana wani ƙiƙiƙi ƙiƙiƙi in ta shiga gargada, to irin wannan. Sai ce ma fiha mawdhi'u arba'i asabi'a, ba inda zaka sa ‘yan yatsunka guda huɗu a sama, illa wa malakun wadi'un jabhatahu, face akwai mala'ika da ya ɗora goshinsa a wajen, sajidan lillahi ta'ala, yana mai wa Allah sujjada. Ta cika da mala'iku masu ibada, har ba filin da zaka sa ‘yan yatsunka guda huɗu face ka taɓa mala'ika a wajen inda zaka je ka taɓa.
Sai ka samu mala'ika yana sujjada a wannan wajen. Sai ce wallahi law ta'lamuna ma a'lam, wallahi da kun san abun da na sani, la dhahiktum qalila, da kun yi dariya dan kadan, wato da dariyar ku ta zama kadan a duniya, wala bakaitum kathira, kuma da kun yi kuka mai yawa, da kukan ku tafi dariyan ku. Amma akwai abun da manzo sun ya sani wanda mu ba mu sani ba. Yace wa ma talazzattum bin nisa'i alal furush, da ba za ku dinga jin daɗi da matayenku ba alal furush akan shimfiɗa. Da kowannan ba za ku samu nutsuwan da za ku yi wannan ba. Mutum yana cikin tashi hankali ya ba neman iyalinsa. Wala kharajtum ila su'udati, da za ku fita zuwa ga hanyoyi kuna yawo, taj'aruna ila Allah ta'ala, kuna kankan da kai zuwa ga Allah ta'ala, kuna marairecewa Allah subhanahu wataala ya gafarta muku, ya muku afuwa, ya ɗauke muku bala'in da ke tinkarar ku. Da kun san abun da manzo ya sani na rikicin tashin alkiyama da bala'in da ke ciki, da ba za ku iya kwanciya da iyalanku ba. Da kun dinga fito akan hanya kuna yawo kuna kuka, kuna marerecewa Ubangiji ta'ala ya yafe muku zunubanku kuma ya ɗauke muku bala'i, kamar yadda mutanen Annabi Yunus suka yi. Da Annabi Yunus ya musu wa'azi, ya musu wa'azi su yi imani, sai suka ƙi yin imani. Sai ce in ba ku imani ba bala'i zai sauka muku. Suka ƙi su yi imani. Sai wani daga cikinsu mai zurfin tunani ya ce idan kun ga ya fita daga garin nan, to ku tabbata bala'i zai sauka muku, in yana ciki kuma ba zai sauka ba, don ba za a halaka shi a cikin ku. Ana nan Annabi Yunus sai ya bar gari, ya je suka ɓata masa rai, ya je ya shiga jirgin ruwa, jirgin ruwan aka yi overload, aka yi ƙuri'a, aka ce shi ƙuri'a ta faɗi a kansa, aka jefa shi a kogi, kifi ya buɗe baki ya haɗiye shi. To yana cikin wannan halin da suka wayi gari suka ga babu shi. Kisan shine daga baki kifi ya amayar da shi, shahararren kisa ne. Yasa ya ci gaba da rayuwarsa. To yana fita sai suka fita bayan gari, suka ɗebi matansu da yaransu da dabbobinsu gaba ɗaya, suka kama kuka, suna kuka suna roƙon Allah ya ɗauke musu wannan bala'i. Suka dinga raba tumaki da ‘ya'ya, shanu da ‘ya'yansu. Kaga in ka raba saniya da ɗanta da tumaki za su dinga ihu, awaki da ‘ya'yansu duk aka raba su. Tumakin kuka suke, shanu kuka, raƙuma kuka, awaki kuka, maza kuka, mata kuka, yara kuka. Suka dinga kuka suna roƙon Allah ya ɗauke musu bala'i, sai Allah ya ɗauke musu. Su ne kawai daga cikin al'ummatan da Allah ya aiko bala'i kuma ya ɗauke musu, bai saukar musu da shi ba. Su kaɗai ne, su ne misali, illa qauma Yunus kawai. Su kaɗai ne, sauran duk bala'in ya same saboda ba su yi irin abin da mutanen Annabi Yunus suka yi ba. Suka ce sun tuba sun yi imani, suka dinga ihu suna kuka da su da dabbobinsu. Shikenan aka ɗauke musu masifa. To maza su ce da kun san abin da na sani, da za ku fito akan hanya kuna kuka kuna addu'a, kuna neman Allah ya muku afuwa ya ɗauke muku bala'i. Amma ba ku sani ba, ba ku san wannan ba. Mutane galibi sai sun ga kirikiri ne tukun. Sau mutanen Nabi Musa sun ga abun kirikiri ne. Haka mutanen Annabi Musa su ma suka ga kirikiri sun yi ta ihu. Yace abin nan, wannan yana nuna mana cewa Ubangiji subhanahu wataala yana da mala'iku da yawa. Wannan hadisi, domin an ce ba inda zaka sa yatsunka huɗu face akwai mala'iku. To kaga sama ta ɗaya ta cika da mala'iku saboda nauyin da suka yi. To wannan yawan mala'iku yana nuna maka girman Ubangiji subhanahu wataala, domin sojojinsa ne. Duk ƙasan da take da yawan sojoji ai tana da ƙarfi, abun tsoro ne, kamar Amerika. An ce duk duniya ba wanda ya kai su yawan soja, ƙarfin soja, shi sa ake tsoronta. To Allah ta'ala yana da mala'iku, mala'ikun da ba wanda ya san adadin su ma, wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu, ba wanda ya san adadin su sai Allah. Kamar yadda rana ta ne ko satin da ya gabata mun karanta cewa mala'ikun da za su ja wutar jahannama a farfajiyar alkiyama, mala'iku biliyan 4 da miliyan 900 ne. Domin wutar jahannama tana da linzami 70,000. Kowane linzami ɗaya mala'ika 70,000, mala'iku 70,000 suke jan wannan linzami. 70,000 sau 70,000 ka lissafa zai baka wannan adadi. To ga Baitul Ma'mur, Da mala'iku 70,000 suke shiga kullum kullum, kuma sun shiga ba su fito ba, gobe ma wasu ne. Ba za su fito ba, gobe ma wasu ne. Tun daga farkon halitta har zuwa, tun daga farkon halittar mala'ikun har zuwa duniya ta tashi. Manzon sama an nuna masa da ya Isra'i da Miraji. Shi ma maka ce 70,000 sau zuwa alkiyama ta tashi, baka san adadin sa. Duk wannan fa rundunar Ubangiji ne subhanahu wataala. Rundunar Allah ne. Kuma kowane mala'ika da aikin da yake yi. Akwai mala'iku masu kawo saƙonni wa annabawa, kan mala'ika Jibrilu. Akwai masu kula da ruwan sama, Mika'ilu shine babban jagoransu, ruwan sama da tsirrai. Akwai mala'ika mai busa ƙafo, Israfil. Akwai mala'ikan mutuwa. Akwai masu gadin wuta. Akwai masu gadin aljanna. Akwai wanda suke ɗauke da al'arshi. Akwai wanda suke yawo da mutum baya ganin su ne kawai, masu rubuta ayyukansa. Akwai a dama, akwai a hagu. Akwai masu kula da shi. Akwai masu canjin aiki. Gashi nan dai, wanda suka fi daraja su ne Jibrilu da Mika'ilu da Israfil. Allahumma rabba Jibrilu wa Mika'ilu wa Israfila fatira samawati wal ardi, har zuwa ƙarshe. Manzo Allah ya addu'a ya ce ya Ubangiji Jibrilu da Mika'ilu da Israfil. Wanda suka fi ƙarfi, suka fi ginuwa su ne zabaniyawa, kuma su ne masu gadin wutan jahannama. Su ne masu gadin wutan jahannama. Lokacin da Abu Jahal yau manzo sama barazana cewa in bai daina yin sujjada a ɗakin kawo ba zai taka wuyansa, sannan kuma zai kirawo jama'arsa, ya fi kowa yawan jama'a a Makka, zai kira su so su yaƙe shi. Allah ta ce falyad'u nadiya, falyad'u nadiyahu sanad'u zabaniya. Ya je ya kira jama'an ta zama ko za mu kirawo zabaniyawa, mala'iku masu gadin wuta, su zo su kurmushe shi. Yace law da anadiyahu la akhazathu almala'ikatu iyana. Manzala ce da ya kira jama'an nasa da kirikiri ana gani mala'iku za su zo su gama da shi take. To mala'ikun Allah ya siffanta su kamar yadda ya ce ya allazina amanu qu anfusakum wa alaykum nara wa quduha an-nasu wal hijara alaiha mala'ikatun ghilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. So da haka akan wutan jahannama akwai mala'iku masu ƙarfi, ginannu, masu ƙarfi, ba sa saba Allah, abin da Allah ya ce su yi suna yi, abin da Allah ya ce su bari suna bari. Ba kaga ba wanda ya san iya ƙarfin mala'ika, domin mala'ika ɗaya ne daka samudawa tsawa sai suka mutu kawai, kowa sai gashi yana durƙushe ya zama gawa. Mala'ika Jibrilu, mala'ika ɗaya ne ya ɗaga alƙaryar Sadum ya kifar da ita, alƙaryar Annabi Lutu. Mala'ika ɗaya ne yake ɗaukar rayuka. Saboda haka mala'iku suna da ƙarfi, suna da jiki, sannan kuma suna bautan Allah subhanahu wataala ko da yaushe. Yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun. Suna bauta Allah ta'ala dare da rana, ba sa yankewa, ba sa yankewa. Wannan duka yana nuna maka cewa Ubangiji ta'ala abun tsoro ne. Ka ji tsoron Allah kuma ka bauta Allah. In baka bauta Allah ma mala'iku na yi. Imam Nawawi ya ce adda wa addat bi fathil hamza, kai wa hamza din fata, wa tashdidi ta'i, kai wa ta'un din shadda, wa ta'iddu kuma bi fathi ta'i, kai wa ta'un fata, wa ba'daha hamzatun maksura, bayan ta akwai hamza da aka yi wa wasali. Wal adidu sautur rahli, adid shine sauti na abun nan sirdi, sauti na sirdi. Wal qatabi, da ɗan ƙaramin sirri da ake sawa abun nan raƙumi ko doki, kaman tozon raƙumi yake. Sirrin biyu ne, akwai ƙarami akwai babba. Wa shibhihi ma, da makamantansu. Ma'anansa anna kasrata man fi samai min al mala'ikati al abidina qad athqalatha hatta atat. Yawan mala'iku a sama masu ibada sun nauyaya sama har tana ƙara, kamar yanda in kaya yi wa raƙumi yawa to zaka ji wannan sirdin yana ƙara, yana ƙara. To haka sama take ƙara. Saboda haka cike take da mala'iku. Yace was-su'udat bi dhammi sadi wal ain, kai wa ainun din sadun din dhamma da kuma ainun din. Ma'anarsa at-turuqat su ne hanyoyi. Wa ma'ana taj'aruna ay tastaghisuna, kuna neman taimako. Taj'arun, kuna maraicewa, kuna tawazu, kuna addu'a, ma'ana kuna neman agajin Allah. Tastaghisuna, kuna neman agaji. Allah ya kawo muku agaji ya ɗauke muku bala'in da yake tinkaran ku.
Hadisi na gaba, an Abi Barza bira'in thumma zayin النضلة بن عبيد الأسلمي رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تزول قدم عبد حتى يسأل عن عمره فيما أفناه، وعن علمه فيما فعل فيه، وعن ماله من أين اكتسبه وفيما أنفقه، وعن جسمه فيما أبلاه. رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح. وانا حديث الترمذي رويته دي حديث ne sahihi. Daga Abi Barza, ka rubuta shi bira'in thumma zayin, ra'un da zayin. Da in za a rubuta kalma ba a mata ɗigo, shi yasa kaga ake irin wannan bayani. Barza, kar ka ce zarba, barza shine Nadla bin Ubayd al-Aslami radiyallahu anhu, Allah da shi kala ya ce kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzala sallallahu alaihi ya ce la tazulu qadama abdin, kafar bawa ba za ta gushe ba. Wata riwayan yawmal qiyamati, ranar alqiyama, ma'ana daga inda ake hisabi, ba za ta gushe ba, tana nan hatta yus'ala, har sai an masa tambayoyi guda huɗu. Wata riwayan hatta yus'ala an arba'in, to nan kuma hatta yus'ala sai aka faɗi abu huɗu za a masa tambayoyi. An umrihi fi ma afnahu, za a tambaye shi dangane da rayuwansa, ya karar da ita, a wajen bin Allah ko a wajen sabawa Allah. Dole ka ba da amsa. In wajen bin Allah ne shikenan ka tafi rahmar Allah, in sabon Allah ne ka tafi azabar Allah. Wa an ilmihi fi ma fa'ala fihi, za a tambaye shi dangane da iliminsa, me ya aikata a ciki, ma'ana yayi aiki da iliminsa ko bai aiki da shi ba, yayi aiki da shi ko bai aiki. In yayi aiki da shi ya tafi aljanna, in ko bai aiki da shi ba ya tafi wuta. Wa alimun bi ilmihi lam ya'malan mu'azzabun min qabli ubadil wasa. Malamin da bai aiki da iliminsa ba za a zartar da shi kafin bautan guma, kafin masu bautan gumaka. Wa an malihi, za a tambaye shi dangane da dukiyansa kuma, min aina iktasabau, ta ina ya nemi dukiyan ne, ya aka ya same ta, ta hanyar halal ko ta hanyar haramun. Wa fima anfaqahu, kuma me ya ciyar da dukiyan, ya kashe ta ta hanyar da'a wa Allah ta'ala ko ta hanyar sabon Allah. Za a tambaye shi ranar alkiyama, dole ya ba da amsa. Wa an jismihi fima abla, da tambaye shi dangane da jikinsa, fima ablahu, ya ya tsofar da jikin nasa, ta yaya karar da ƙarfinsa wajen da'a wa Allah ta'ala ko wajen sabon Allah. Ablahu daga albila shine tsufa, fima ablahu cikin me tsufar da shi. Yana cewa balitu Bilal atlali illam aqif biha wuqufa shahihin ba'a fi turbi khatam. Yace zan tsaya a inda masoyana, garin da masoyana suka zauna. Yace in ko ban tsaya ba, idan tsaya a irin tsaya wanda wato marowacin da zobbinsa ya faɗi a cikin turbaya. Idan marowaci zobbinsa ya faɗi a cikin yashi, yaya ya dinga tona, ya tone nan, ya me kake yi ne? Abuna nake nema. Ba zai iya tafiya ba sai ya ga ya tono shi. Yace to in dai na zo garin masoyana ban tsaya ba, to balitu Bilal akalali, na tsufa irin tsufan wa'annan garuruwan kenan, inda an daɗe da zama har an bar wurin, ya nuna ma kaman sai dai dan alama kawai, kaman ba a taɓa zama ba. Yace to shine ma'anan bila, albila shine tsufa. To ma'ana a nan kuruciya ake nufi, kuruciyanka mai ka tsufar da ita, kamar yadda ya zo a wata riwaya, wa an shababihi fi ma abla, kuruciyanka ya ka tsufar da ita, ta ya ka zama da saurayi ne kai ka zama tsoho, samartakanka ta ƙare cikin da'a wa Allah ta'ala ko cikin sabon Allah. Allah ta'ala zai tambaye ka wannan, kuma dole ka ba da amsa. Wa iddu lil mas'alati jawaba, ku tanadi amsan da za ku ba wa Allah subhanahu wataala. Ko dai ka ba da amsan da Allah zai gamsu da shi sai baka rahamarsa, shine cikin da'a ne wa Allah ta'ala, ko kuma amsan da zai fusatar da Allah subhanahu wataala, shikenan sai ka tafi wutar jahannama. Faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Duk wanda aka nisanta shi wutar jahannama aka sashi a aljanna ya samu babban rabo. Rayuwar duniya rayuwa ce ta rudi, ba inda za ta kai ka. So ka ji tsoron Allah, ka yi abin da Allah ta'ala yake so. Tambayoyin huɗu ne, rayuwarka ya ka karar da ita. Kwanakin da suna tafiya ko suna ta tafiya, kana ji kana gani, kana yaro ka zama matashi, ka zama gwarzo, har tsufa ta zo ta tinkare ka. Baka tsufa ma kana gani yadda wani yake tsufa, kuma har ka tafi in fa ka yi nisan kwanan fa kenan.
Kuma kwanan ba yawa ma ka mutu kana saurayin ka ɗin kawai, ko kana gwarzonka shekara 40. To abun yana ta tafiya, amma kuma abu mamaki, kwanakin raguwa suke yi, mu kuma muna farin ciki da su. Kai a ganin ka karuwa suke ko? Juma'a ta kusa, sallah ta kusa, kwana na kaza yau a nan. Wai shekarun ma har wani birthday ake musu, biki ake musu wai. Wai yana bikin cikansa shekara 60, haba malam. Ai da zaman makokin mutuwanka kai da yafi. To shekara nawa ya rage maka? A rayuwanka ba shekara 60 ta tafi, me ya rage maka? Ka ce kana bikin wai ka cika shekara kaza, ai dai kai makokin ka cika shekara kaza. Shi ne yake cewa inna la nafrahu bil ayyami naqda'uha wa kullu yawmin madha naqasu min al umri. Mu ma muna farin ciki da kwanakin da suke wucewa nan, amma fa ba ma tunanin cewa riguwa ne fa na rayuwar mu fa. In shekara 50 Allah ya kaddara maka, in kai 40 fa saura maka nawa? 10 fa, ka ci kana cinye shekarun ka fa. In ka ƙara kwana ɗaya ka ƙara ragewa, haka za ka yi ta tafiya har ka iso wurin sai a ji babu kai kawai. Kuma yanzu yanzun nan kwanakin suke wucewa kanka ankara. Daqqatu qalbil mar'i qa'ilatun lahu innal hayata daqa'iqun wa thawani. Bugawan zuciyanka yana gaya maka rayuwan yan mintoci ne, second ne, pat pat pat, kamar yadda agogo zaka je na kat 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 ya sake zagayowa daga ƙarfe 12 ya dawo wani 12n. To haka nan zaka ji zuciyanka tana yi, kuma daga daren ta daina harbawan shikenan. Kamar yadda agogo yake tsayuwa haka shi ma wannan bugun zuciyan pat pat din zai tsaya, in ya tsaya kuma shikenan sai a ce ai shikenan numfashinsa ya kare, kwanansa ya kare kenan. In kuma zuciyan ta buga ta tsaya ma shikenan kawai, kamar mota ne kawai injin ta buga ba inda za ta je. To wannan duka yana wucewa. To amma wani izina kake da shine idan ka sai ka duba kwanakinka da suka shige, me ka aikata, rayuwarka a me ta kare ta bayan, ƙuruciyanka a me ta kare, me ka yi wa Allah subhanahu wataala, wani tanadi kai wa lahira don ka ci riban wannan rayuwa din. Don duniya gidan shuka ne, sai an je lahira a girma. To me ka shuka? Alkhairi, sai ka girbi alkhairi. In sharri ne kuma sharri zaka girba. Kama tazra'u tahsudu, kamar yadda kake shuka haka zaka girba. Kama tadinu tudan, aljaza'u min jinsil amal. Don kana da hankali sai ka gyara. Kullum kana ƙara matsowa zuwa ga kabari ne, to sai ka dinga ƙara gyara halayenka. Ma ba amsuka almadhi shahidan mu'addala wa aqabahu yawmun alayka shahidu wa in kunta bil amsi iqtarafta isa'atan fabadir bi isanin wa anta Hamidu wa la turkhi fi salihati ila gadin wa rubba gadin ya'ti wa anta faqir. Jiyanka ta wuce kuma za ta maka shaida. Kar ka ce mama ba fata fal mu'ammalu ghaibun wa laka sa'atu allati anta fiha. Bai wuce ba, a wajenka ne ya wuce, amma a wurin Allah ta'ala an rubuta yana nan a fayil ɗinka, kuma zai maka shaida ranar alkiyama. Don kuma baraka is baka isa ka dawo da kwanakin ba, sun tafi kenan, ba dama ka dawo da su. To ga wani wunin kuma ya zo shi ma garin ranar da kake ciki ne, ga wani garin ya waye, shi ma kuma yana nan zai maka shaida, shi ma yana nan yana duba me zaka aikata. To saboda haka idan kwanakin suna shuɗewa, kana ya kamata ka duba me kai ne, laifukan ka ka tuba, sakacin da kai ka sake dage damtse, ka cike gurbin abin da kai sakacinsa a baya. Idan jiya ka yi laifi ka tuba, in akwai ayyukan da baka yi ba ka yi su. Saboda haka gaggawa zuwa ga tuba, waiwayen baya, kar ka jinkirta aikin yau ka ce sai gobe za ka yi, wataƙila gobe ta zo baka nan. Zan yi sadaka amma sai to in ka mutu kafin gobe. Zan yi aikin alkhairi sai gobe, sai jibi, sai baɗi. A kai ne da baɗin? Gaggawa za ka yi, fastabiqul khairat, ku rige rige wajen ayyukan alkhairi. To in kai haka shine kai kayi nazari kenan, kayi zurfin tunani, kayi zurfin tunani. To sai kuma ilimin da ka samu na shari'a, me kai da shi? Kana aiki da shi? Sawa'un malami ne kai ko ɗalibin ilimi ko ma duk musulmi dole ya zama akwai abin da ya sani na hukunce-hukuncen shari'a. Dole akwai halal da haram da ya sani, akwai kuma abubuwa da suka wajaba a kansa. Sallah ta wajaba a kanka, kana yin ta duk duniya, in dai musulmi ne mutum ya san sallah wajibi ne a kansa, sai dai yau ya musulunta. Abubuwa da aka wajabta maka kana yi, na haramun kana bari, shine ilimin kenan. Ba wai sai ka zama malami ba. In ka zama malami ne to kuma ilimi yana ƙara zama hujja a kanka, yana ƙara zama hujja a kanka.
Allah ta ce atamuruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitaba afala taqilun. Kuna karantar da jama'a kuna mantawa da kawunanku, ba ku da hankali ne, inji Ubangiji ta'ala. Ai kanka ya kamata ka gyara ko. Amartuka alkhaira lakin ma atamartu bihi wa mastaqamtu wa ma qawli laka istaqim. Ban gyara kaina ba, kan me zan ce ka gyara kanka? Aya ayyuha ar-rajulu al-muallimu ghayrahu halla li nafsika kana dha at-ta'lim tasifu ad-dawa'a li dhi as-siqami wa dhi ad-dana kayma yasihha bihi wa anta saqim fabda bi nafsika wanhaha an ghayyiha fa idha intahat anhu wa anta hakimu min dhaka yuqbalu ma taqulu wa yuqtada bil ilmi minka wa yanfa'u at-ta'lim. Ya wanda yake koya wani ilimi yana mantawa da kansa, shine wa ghairu taqiyin ya'muru an-nasa bit-tuqa dabibun yudawi ghayrahu wa saqim. Kamar likita ne, abubuwa ciwon kai, zazzaɓi, kai baka sha magani ba, kana ta rubuta mutane magani, kana yi wasu maganin cututtukan su, kai kuma ga naka nan baka yi ba. Kana karantar da jama'a su yi aiki da shi su shiga aljanna, kai kuma ka yi aiki da abin da ka sani ba. Ina ma ka fara da kanka in dai kana da hankali. Kuma ma in kai aikatan kana yi a aikacen, to nan ne ma za a saurari nasihan taka da wa'azinka da karantarwanka, sai kaga ana karɓa, ana aiki da shi. In baka aiki da shi, maganarka ta zama ruwan kwando. To mai hankali shine wanda yake aiki da iliminsa, kuma za a tambaye shi ranar alkiyama yayi aiki da ilimin ko bai yi ba, yayi aiki da shi ko bai yi ba. Ya zo a hadisi cikin mutum uku wanda za a fara sa su a wutar jahannama, akwai malami wanda babu ikhlasi a cikin al'amarinsa. Na farko mai kuɗi, ya ciyar da dukiyansa fi sabilillahi a zahiri, amma ba don Allah yake ba, don a ce me ya ciyar da dukiyansa, don a ce ai shi mai kyauta ne. Ranar kiyama a tambaye shi me kai da dukiyar ka, ce ai ko ina duk inda ake bayarwa fi sabilillah bayar, sai a ce ƙarya kake, kai ne don a ce kana yi, sai a ja shi a kai shi wutan jahannama. Wanda ya je yaƙi ya yi ta dukan kafurai, me kai? Ya ce a ba na yi jihadi, Allah ya ba shi ƙarfi, sadauki ne. Sai a ce ƙarya kake, kai ne don a ce kai jarumi ne. Shi ma a ja shi akan fiskansa a kai shi wuta. Sai a zo kan malami, Allah ya baka ilimi, kai? Ce ai ina ta karantarwa dare da rana. Sai a ce ƙarya kake yi, don riya kai, wanda bai yi don Allah ba kenan. Kai ne don a ce kai malami, kana nuna ilimi ne, sai a ja shi akan fiskansa a kai shi wutar jahannam. Irin wayannan suna dewa. Mutum ya zo yana ya sa al'umma a gaba, wai yana karantar da su karatu, amma fa ba karantarwa ne manufarsa ba, a kusan cewa ya sani, yayi ta ƙaƙalen ilimi don ya burge ku kawai, ba don ku fahimta ku yi aiki da shi ba, don ku ce kai wani Allah ya ba shi ilimi, wani Allah, ko ka fahimta ko baka fahimta ba, ya burge ka. To don a faɗi duk wanda ya don haka, to shikenan kawai sakamakonsa kenan, don bai aiki da ilimin sa ba, babu ikhlasi a ciki, ya haskakawa dai mutane ga Allah ya sa suna amfana da abun, su shiga aljanna, shi kawai tafi. Shine Ibn Qayyim yake cewa ya muqidan naran li ghayrika baw'uha wa harbu ladhaha baina jambayhi yadrimu. Ahadha jana al-ilmu alladhi qad gharastahu, ahadha alladhi qad kunta tarjuhu yud'imu, ahadha huwa ar-ribhu alladhi qad kasabtahu, la amruka la ribhun wala al-aslu yaslamu. Badi'un an da'ati asra'u lil khana min as-sayli fi majrahu la yataqassamu, وتزعم ما هذا بأنك عارف, كذبت يقينا في الذي أنت تزعم, وما أنت إلا جاهل ثم ظالم, وأنك بين الجاهلين مقدم. إذا كان هذا نصح عبد لنفسه, فمن ذا الذي منه الهدى يتعلم? وفي مثل هذا الحال قد قال من مضى وأحسن فيما قاله المتكلم, فإن كنت لا تدري فتلك مصيبة, وإن كنت تدري فالمصيبة أعظم. Yace ya wanda yake kunna wuta wa wani don ya samu haske, amma wutan kuwa tana cin jikinsa. Shi ne malamin da yake ba da ilimi, shi ba don ba ya aiki da shi. Yace wannan shine ilimin da kake ganin ko ƴaƴan itatuwan da kake ganin ka dasa bishiyoyinsu, za ka zo ka tsinta ka ci ka ji daɗi. Wato wannan ka nufi shine riban iliminka, wannan shine riban da kake ganin ka samu. Yace wallahi ba jarin ba riba, ba jarin kai asaran jarin kai asaran riban gaba ɗaya. Saboda haka ilimin zai zama masifa a kansa. In ana maganan da'a to za ka gan shi sabo abin nan yana cikin kasala, wajen sabon Allah ya fi ruwa gudu. Yace a haka kake riya cewa kai malami ne? Yace wallahi ƙarya kake yi, kai jahili ne kuma azzalumi, a jahilin ma kana na gaba gaba. Yace irin wannan ne fa. Yace idan wannan ya zama shine nasihan da malami zai yi wa kansa ko Irin siffan da zai siffantu da ita. To don Allah wajen wa za a ɗau shiriya? Yanzu da yawa malamai da aka ɗauke su malamai ne, wallahi ba malamai ba ne. Wani ma bai da ilimin ma, hayaniya ce kawai, kuma ya zama abun koyi a cikin al'umma. Wani ko yana da ilimin ba aiki yake da shi ba. Waɗanda suka san shi suke mu'amala da shi sun san fasiki ne, maƙiyin Allah ne. Saboda haka kowa akwai malamai na Allah baya karewa, masu karantarwa fi sabilillahi don ayi aiki da shi don gyara al'umma. Wannan su ne wanda za su kai labari. Yace in wannan halin mutum to wajen wa za a ɗau shirya? Yace irin wannan ne fa wani yake cewa fa in kunta la tadri fa tilka musibat. In baka da ilimi masifa ne, wa in kunta tadri fal musibatu. In kana da ilimin ko to musifan ta fi girma in baka aiki da ilimin ka ko baka yi don Allah. To cikin farkon waɗanda za a bura wutar jahannama da su mutum uku, akwai malamin da ba aiki da iliminsa, sai ya shige ta tukunna, sannan kuma a kawo wani daban mai sabon Allah ya shigar da shi. Kai wani ma ya ce wai akwai hadisi ne duk da isnadin sa bai inganta ba, ya ce wa alimun bi ilmihi lam ya'malan mu'azzabu min qabli ubadil wasan. Malamin da bai aiki da ilimin sa ba za a azabtar da shi kafin masu bautan gunki. Sai an fara azabtar da shi kafin masu bautan gunki. Me yasa Allah ya fushi da Yahudawa ne? Saboda sun sani suka take. Amma nasarar jahilai ne sai aka ce musu batattu kawai. Ai da sauƙi akan a ce Allah ya fushi da kai. Kama Yahudu su ne al-maghdubi alaihim, wanda Allah ya fushi da su saboda sun sani suka take. Su suka fi kafurci. Su Allah ya fi ƙi fiye da nasara jahilai. Za ga wanda ya bata akan jahilci akan wanda ya bata akan ilimi. To sannan sai kuma dukiyarka, ya kai da ita, ya kai da dukiyarka. Shin ka neme ta ta hanyar halal kuma ka kashe ta ta hanyar halal? Ita dukiya tambayoyi guda biyu ne. Min aina tasabau, ta ina ka samu dukiyar tukunna? Kes ɗin farko kenan. Ta ina ka samu dukiyan? In ta halal ne shikenan, baka da kes. In na haramun ne kuma to ka sani, halaluha hisabun haramuha iqabun. Na halal ne ake hisabi, na haramun kan sai dai wutar jahannama kawai. Kaga ba za ka kai labari ba. Sannan ta ina ka ciyar da dukiyan, wajen da'a wa Allah ta'ala ta hanyar halal ko kuma wajen saba wa Ubangiji subhanahu wataala? Nan ma kana ƙara wa kanka masifa. Za ga aikin addini mutum bai zai iya yi ba, ko na 500,000, amma ta hanyar sabon Allah zai iya kashe miliyon 1, miliyon 2, miliyon 5 in sabon Allah ne. Kaga wannan dukiyan ta zama aikin banza. To mutum zai bayani ranar alkiyama. Dukiyanka kawai wanda ka ciyar fi sabilillah shine zaka ci riban sa ranar alkiyama. Manzo sun ya ce yaqulu Ibnu adama mali mali wa hal min malihi wa hal min mali illa ma akala fa afna aw labisa fa abla aw tasaddaqa fa amda. Kana cewa dukiyanka dukiyanka kashi uku ne, abunda ka ci ya kare, ko ka sa tufafi ya tsufa, ko kuma ka ba da sadaka wanda shi kuma yana nan. In ka je lahira zaka ci ribansa. Wa ma siwa zalika fa anta zahibun wa tarikun. Duk abun da ba nan ma zaka tafi ka bar wa mutane ne. In ka mutu ka bar wa magada, in sun yi aiki lada da shi su za a ba wa ladan. Kai aikin naka ya kare, naka ya kare. To saboda haka manzo sun ake cewa ayyukum malu warithihi ahabbu ilayhi min mali. Kowa fi son dukiyan mai gadon sa fiye da dukiyansa. Suka ce ya Rasulullahi, haka mun fi son dukiyan mai ta dukiyanka shine wanda ka ci ya kare, ko ka sa tufafi ka sai tufafi da shi, ma'ana ko gida ko abun nan abun hawa, ko kuma kai sadaka da shi wanda zaka samu ladan sa a lahira. Duk abin da kake ta ƙoƙarin kare wannan to ba naka ba ne, kana mutuwa zai zama me na magada ne, kuma shine ka fi daddagewa da kare shi. To kaga dole ne mutum ya faɗaka, dole ka faɗaka. Dukiyanka ya zama akwai rabo na addini a ciki, akwai taimakon ƴan uwa a ciki, akwai taimakon bayin Allah a ciki. To ta yaya zaka ji daɗin abun nema idan baka sadaka fi sabilillahi, baka zumunci da dukiyanka? Ta yaya zaka ji daɗi? Ba wallahi ba za ka ji ba. Shi yasa marowata su suka fi kowa shiga kunci a cikin mawadata. Wallahi suna cikin kunci. Ba za ka ga hasken imani a tare da su ko hasken walwalan ba ma. Za ga kullum suna cikin matsaloli da ɓacin rai da damuwa, kuma rowan ce kawai ba wani abu ba. Ga kuma kaskanci a cikin jama'a, ba su da wani kima da daraja, ba wanda zai gansu da daraja. Wa inni ra'aytu al-bukhla yuzri bi ali fa akramtu nafsi an yuqala bakhilu.
Yace na ga rowa yana kaskantar da masu yin ta, sai na daraja kaina ina kyauta don kar a ce mini marwaci. Manzo sama yana bayarwa har ya ba wa'inda ba musulmi ba don kar su zage shi, su ce masa marwaci. Su da in kana alheri, bayan ladan da zaka samu kuma daraja kake samu a kanka a cikin al'umma. Ga addu'an bayin Allah, Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya ji kan magabata. Allah ya yi albarka wa dukiya da rayuwa. Allah ya albarkaci zuriya. In kana kyautata mutane, irin addu'an da za a yi ta maka kuma sai ta bi ka. Sai kaga Allah ya jibinci al'amuranka tunda ka jibinci na mutane. Sai kaga Allah ya jibinci zuriyanka tunda kai kana kula da zuriyan mutane. Allah ya kare maka addininka saboda kana kare addinin Allah. Ka samu ci gaba a addininka saboda kana son ci gaban addinin Allah. Shikenan, abin da ya gagare ka Allah sai ya maka shi. Amma in ka riƙe kakam kakam kakam, to ka nema kanka bala'i, ya zama kukumi kawai. Ya zama maka matsala kullum, kuma a cikin damuwa ba za ka rabu da damuwan ba. Wannan fa shi ake cewa zuhudu kenan, gudun duniyan kenan. Ya zama halal kake nema kuma kana ciyar da dukiyanka inda ya dace, ba ta hanyar haramun ba. Wannan shi ake cewa gudun duniya. Amma ba haka ba, mai neman haramun bai da gudun duniya, shi neman duniyan ma yake, ba gudun ta yake ba. Mai ciyar da dukiyansa ta hanyar haramun, kaga wannan bin duniyan yake a guje, ba wai gudun ta yake yi ba. To Allah zai tambaye ka akan wannan. Abu na hudun shine wa an jismihi fi ma ablahu, za a tambaye ka dangane da jikinka, ya kai ka tsofar da shi. To kuma ya zo a tarwa wa an shababihi fi ma ablahu. To kuruciyan ake nufi, don jikinka kan kana yaro ai nan ne kake da jiki mai kyau, yana ginuwa na har ka kai shekara 40. To daga nan kuma zai fara baya baya. To Allah zai tambaye ka daga lokacin da kake matashi, lokacin da ka balaga zuwa ka zama ka zo shekara 40 har ka wuce jikinka na tsufa, ta ya ka ɓarnatar da wannan ƙarfin naka, a ya kai amfani da shi, ta hanyar ɗa'ar Allah ta'ala ko ta hanyar sabon Allah? Allah zai tambaye ka ranar alƙiyama. Shi yasa zo a hadisi, iqtani khamsan qabla khamsin, ka cire ma abubuwa guda biyar kafin me? Kafin abubuwa guda biyar. Hayataka qabla mauti, ka cire ba rayuwanka kafin mutuwanka. Shababaka qabla harami, ka ci riban kuruciyanka kafin tsufanka, don in ka tsufa akwai wanda ba za ka iya yi ba. Ko zama ka zo ka zauna wurin karatun nan, tsufa wata tsufan ba za ta baka daman ka yi haka ba, sai dai masu yi su yi. Ballantana ka je ka wani aikin ƙarfi na addini ko wani abu, kai akwai ka za a zo ma fahimta ma baka da shi, maka bayani ma ba za ka gane ba, basiran ma ta tafi. To in kai tun a farko lokacin da kake da ƙarfin jiki da ƙarfin hankali da ƙarfin basira da sanin ya kamata, shikenan wannan ladan yana nan. In ka ba da amsa cewa lalle ga hanyar da ne kuma na bi ta hanyar da'a wa Allah ta'ala, kuma amsar ta zama gaskiya, shikenan ka haye. Sannan ikari khamsan qala wa sihhataka qabla suqami, ka ci riban lafiyanka kafin me? Rashin lafiyanka. Ba ne guda biyar. Kaga ko kana raye, Allah ya maka rayuwa, ya baka ƙarfin jiki, to kuma lafiyan da ya baka shi ma ƙari ne. In babu lafiya ba abin da zaka iya yi, ko da kai matashi ne, sai dai ka zama ɗan kallo. To Allah ya baka lafiya, ta ya ka ƙarar da lafiyan naka? Wani aiki kai da ita? Ka ji tsoron Allah lokacin da kake lafiya? Da baka da lafiya sai Allah ya baka uzuri, ko dama kawai cikin sabon Allah kake. In baka da lafiya Allah bai zai baka uzuri ba. To kaga ya kamata ka zama mai aiki lokacin da kake lafiya. In baka da lafiya za a rubuta maka nafifilinka da kake yi, ladan su a lokacin da kake lafiya. Tun yanzu rashin lafiya ne ya hana ka, Allah ne ya tsare ka. Amma in da baka yi shikenan. Sabon Allah da baka yi ma baka samu dama ba ne. Kaga babu wani maganan daga maka kafa. Sannan wa ghinaka qabla faqri, ka ci riban dukiyanka kafin talaucinka, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka more ta ta hanyar halal, ta hanyar taimakon addini, hanyar taimakon ƴan uwa, taimaka miskinai da bayin Allah da masu addini. Ya zama kana daga cikin lissafi, kana lissafi ko kana cikin lissafin waɗanda in ana neman taimakon addini ko taimakon gajiyayyu za a tinkare ka. Don wani ko tinkaransa ba a yi saboda an san bai zai bayar ba. Wani mai kuɗin ko kaya ce maka shi bai zai yi ba, ko shi bai iya irin wayannan abubuwan ba fa. Wani haka amsa yake bayarwa. Wani in ka zo wurinsa kaman ka kawo masa yaƙi, ɓacin rai, ya ɗaure fiska, kawai shi bai zai yi ba ne. To Allah zai tambaye shi ranar alƙiyama. Don ba wayonka ba ne, ba dabaranka ba ne, a'a, Allah ne ya baka. Kuma dole wasu za su ci arzikin. Arzikin wani yana iya biyowa ta hannun wani.
Yasa manzo sun ce wa hal turzaquna wa turhamuna illa bi du'afaikum. Ana tausaya muku ne a azurta ku da sababin raunanan naku. Sai kace kai kana gaba da raunanan, ka samu matsala, kuma za ka yi asaran addu'o'insu. Kuma man la yarham la yurham, wanda ba tausayi ba a jin tausayinsa, Allah ba zai ji tausayinsa ba. Inna ma yarhamu Allahu min ibadihi ruhama, Allah yana tausaya bayinsa masu tausayi, amma wanda ba su da tausayi Allah baya jin tausayinsu. To kaga wadatanka, kai amfani da wadatanka kafin talaucinka, don baka sani ba shin dukiyar nan zaka mutu da ita ko za ta kare, ba wanda ya sani. Wala yadri al-ghaniyu mata, wala yadri al-faqiru mata ghinahu, wala yadri al-ghaniyu mata ya'ilu. Talaka bai san lokacin da yake yin kuɗi ba. A ina samu kanka an kara kawai sai ka ji kai kuɗi. Haka nan mawadaci bai san lokacin da yake talaucewa ba, kan yi an kara sai ya ji ya faɗa talauci. Galibi mutane haka ne. To kai amfani da wadatanka kafin talaucin ya zo, abubuwan su gagara, shikenan dai ka riga ka yi abin da zaka iya yi, kuma zaka ci moriyan wa'innan abubuwa ne. Sannan wa faragaka qabla shughli, kai amfani da damarka kafin lokacin da wasu abubuwa za su zo su maka yawa, nauyi ya maka yawa, ka kasa yin wasu abubuwan. In iyalai sun maka yawa, ta gida kake yi, ta gida, ko shugabanci ya maka yawa, ta kanka kake yi. To yanzu kana da lokaci da za ka yi abu, to ka yi kafin abubuwa su zo su maka yawa su rincaɓe maka. Duk abin da za ka yi, za ka gina kanka da ilimi ko ta hanyar sana'a, to fa lokacin da kafin nauyin yayi yawa ne. In nauyin yayi yawa sai ka dinga cin riban abin da ka gina. In ko ba haka ba, to lokacin da nauyi ya maka yawa da sungulla ta yawa, to akwai abubuwa da yawa wanda ba za ka iya yin su ba. To ka ci riban lokacinka kafin lokacin da ba za ka samu lokaci ba. Kuma yana zuwa kowa irin wannan abun yana mamayarsa, ce da da ne da zan yi kaza, amma yanzu ina, yanzu ba zan iya ma. Ya dinga tunanin wa'incan lokutan da ya ɓata, yanzu kuma bayi da lokacin da zai yi wa'innan abubuwa muhimmai ɗin. To ka ci riban wannan kafin ta zo ta cakuɗe maka. Kowa da yana lura da wannan yana sawa a kwakwalwansa, zai gyara addininsa, zai gyara rayuwarsa ma za ta yi kyau da halayensa gaba ɗaya. Duniyan ba komai ba ne. Ubangiji ta ala cewa yi, ya lazina amanu, ya lazina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat li ghadin wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Ya kwanda ka imani ku ji tsoron Allah, mutum ya duba wani tanadi yayi wa alkiyamansa. Wani tanadi kai wa gobenka ita ce ranar alkiyama. Ku ji tsoron Allah, Allah yana sane da abin da kuke aikatawa. Ko ka ɓoye wa wani baka isa ka ɓoye wa Allah ba, Allah ya sani kuma zai maka hisabi a kansa. Ubangiji ta Allah ya ƙara mana imani da tsoron Allah, Allah kare mu da karewansa. Sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wahdahu wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mai tambaya ta farko yake cewa da fatan malam ya yi ni lafiya. Allah ya sanya albarka ya kuma ƙara daraja. Amin. A takardarsa shafi ne guda, amma ga ma'anar abin da yake tambaya a kanta, yake cewa malam, wani lokaci akan ɗauki larura a mai da shi farilla, alhali kuwa akwai mafita. Ya ce ya lura a wannan masallaci a lokacin da shi malam ke gabatar da karatu, akwai wasu bayin Allah da suke zuwa su tsaya a bayan liman su yi sahu, wanda hakan sai hana limami samun nutsuwa. Wanda kuma za ga akwai wasu mutane a sahu biyu uku na baya, wanda da an haƙura bayan waɗannan masu wannan gajes sun ɗebe kayansu za su iya yin sahu a bayan liman. Saboda haka yana ba da shawara akan cewa in hakan ba farilla ba ne, to ko malam zai ɗan ce wani abu ɗayan uku, ko a riƙa sanya igiya a tare wuri, ko kuwa a bar musu wani wuri a gaba wanda wani ba zai shiga ba sai bayan sun shigo, ko kuwa a haƙura bayan an ɗebe wannan kayan gaba ɗayansu sun samu inda za su tsaya, to daga nan kuma sai sauran jama'a su cike inda ya saura. Kusan dai wannan shine abin da takardar nashi ya ƙunsa.
Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullah. A wannan matsalan mun yi bayani a baya, kuma tsarin da aka yi din yana tafiya, cewa in mun gama karatu kar a yi gaggawan tashi har sai wa'annan Su 'yan midiya sun tattara kayan su gaba ɗaya, kuma a ko'ina ana yi, kuma alhamdulillahi ana ba da haɗin kai. Kawai abin da za a ce shine idan an tashi, wayanda suke bayan 'yan midiyan nan kar su matso gaba, ko da sun ga akwai gurbi, ko da akwai inda za ka shiga ka tsaya, domin na gaban nan in suka gama tattara kayansu su za su shiga wannan wajen. In an yi haka shikenan, domin na gaba ne suke matsowa, in ba haka ba wannan wurin ya ishi mutane. So yanzu za mu ƙara da cewa don Allah wanda suke santan kyamarorin nan na bayan sun nan, to kada su dinga yin gaba ko da sun ga akwai waje, domin waɗanda suke gaba in sun gama tattara kaya sai su shiga wannan sahun. A nan masallacin ba kamar sauran masallatai ba, abin nan gaban yana da ɗan ƙunci, so in sun yawa za su iya takurawa ainihin liman. So kama amma a Dobe ne kaga ba mu da wannan matsalan. Kaduna Street kuma ba mai ma gwada shiga ainihin gaban liman ɗin. So kawai insha Allah a yi haƙuri idan suka tattara kayan su, ko da an tashi can.